Sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa sakamakon farko na zaɓen Mexico na nuna cewa Claudia Sheinbaum ce za ta zama shugaban ƙasa ta mace ta farko a ƙasar. A yau Litinin ne ake tunanin harkokin tattalin arziki a Najeriya su tsaya cik yayin da ma'aikatan gwamnati suka fara yajin aikin sai baba ta gani a faɗin ƙasar. Har wa yau dai a Najeriya, masana harkokin tsaro sun fara tsokaci kan kausasan kalaman da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi kan ƙungiyar 'yan aware na Biafra bayan kisan wasu sojoji biyar da aka yi a yankin kudu maso gabashin ƙasar.
Irin wannan shugabanci da jagoranci yana da muhimmanci, ya ƙarfafa ma duk wani jami'in tsaro gwiwa na cewa duk wani mataki wanda za su ɗauka a kan tsaro zai goya musu baya. Ya cancanci yabo, amma abin da muke gani ya fi shine matakan da za a ɗauka zahiri.
A jamhuriyar Nijar kuma, wasu ƙungiyoyin farar hula ne suka fara nazari kan yadda za a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a tunkari matsalar cin hanci da rashawa da suka ce ya kawo cikas ga ci gaban ƙasar.
Rayuwar al'umma ne ta shiga cikin kunci, wanda a yau ko me kake so, ko takarda aihuwa kake so, wasu wurare in baka ba da kuɗi ba baka samun shi. Wani lokaci sai takarda aihuwa ma sai ta kai ma shekara guda, shekara 2 kafin ka samu takarda aihuwar yaranka.
Ta muna ɗauke da waɗannan dama wasu sauran rahotanni, amma sai na fara karanto labaran duniya. Sakamakon farko na zaɓen Mexico na nuna cewa bisa ga dukkan alamu Claudia Sheinbaum jiya za ta zama shugabar ƙasa ta mace ta farko a ƙasar. Da yake jawabi a birnin Mexico, shugaban jam'iyyar Ms. Sheinbaum, Dario Delgado, ya ce ba su da tantama kan nasarar da za su samu.
Claudia Sheinbaum será la primera mujer presidenta.
Ya ce Claudia Sheinbaum ce za ta zama shugabar ƙasar mu mace ta farko a tarihi kuma ta farko a arewacin Amurka. Ƙuri'un jin ra'ayin mutane sun nuna cewa mun baiwa 'yar takarar jam'iyyar adawa babbar rata. Babbar abokiyar hamayyarta, 'yar kasuwa mai ra'ayin mazan jiya Xochitl Galvez, ta shaidawa magoya bayanta da su yi haƙuri su jira sakamakon zaɓen. China ta zargi hukumar leƙen asiri ta Burtaniya wato MI6 da ɗaukar wasu ma'aurata da suka yi wa gwamnatin China aiki a baya domin su zama ma'aikatan leƙen asirin Burtaniya. Ma'aikatar tsaro ta birnin Beijing ta yi iƙirarin cewa jami'an MI6 sun shawo kan wani mutum mai suna Wang ya sauya sheƙa tare da matarsa. Rahoton ya ƙara da cewa an yi wa Mr. Wang tayin maƙudan kuɗaɗe idan ya samu horo a matsayin ma'aikacin leƙen asirin na Burtaniya. Bayan haka an ce Mr. Wang ya koma ƙasar China domin tattaro bayanai. Hukumomi a Burtaniya da ba su mai da martani kan wannan zargin ba. BBC ta samu wasu bayanan da ke nuna cewa an kashe wata mata 'yar Bulgaria da ta tsere wa hukumomi shekaru 7 da suka gabata. Ruja Ignatova, wanda aka fi sani da Crypto Queen, tana cikin jerin mutanen da hukumar FBI ke neman ruwa a jallo bayan da aka zarge ta da yaudarar miliyoyin mutane suka saka hannun jari a wani tsarin crypto na bogi mai suna OneCoin. Ta ɓace a shekara ta 2017 bayan an zarge ta da yin sama da faɗi da dala biliyan 4 na masu saka hannun jari.
Now, sources have told the BBC a notorious Bulgarian criminal.
Wakilin BBC ya ce yanzu wasu majiyoyi sun shaida wa BBC cewa wani kasurgumin mai aikata laifuka a Bulgaria ya baiwa hukumar CIA bayanai kan kisan gillar da aka yi mata kafin shi ma aka kashe shi. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a yau Litinin ne dai ake sa ran harkokin tattalin arziki a Najeriya za su tsaya cik yayin da ma'aikatan gwamnati suka fara yajin aikin sai baba ta gani a faɗin ƙasar sakamakon kasa cimma matsaya kan ƙarancin albashin ma'aikata tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin ƙwadago. Ƙungiyoyin da sun kuma buƙaci hukumomi da su sauya shawara kan ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka sanar a watan jiya. Gwamnati dai ta ce yajin aikin ya saɓa wa doka. Farashin kayayyaki sun yi tashin gwauron zabi tun bayan da aka soke tallafin man fetur da aka daɗe ana yi a bara. Firaministan Lithuania ta shaida wa BBC cewa ƙasar na fuskantar barazana daga China tun bayan da ta bar Taiwan ta buɗe ofishin jakadancinta. Ingrid Šimonytė ta ce Lithuania ta tsaya tsayin daka tare da samun goyon baya daga Tarayyar Turai don kawar da matsin lamba na siyasa da tattalin arziki daga Beijing.
The best answer was to, first and foremost, to look for our partnership.
Ta ce martanin da fi dacewa dama tun farko shine mu nemi abokanan hulɗarmu domin mu kiyaye kasuwancinmu, kuma ina tsammanin wannan yana tafiya yadda ya kamata, sannan kuma mu tattauna a matakin ƙasa da ƙasa.
To tun lokacin da Taiwan dai ta buɗe ofishin wakilcinta a babban birnin ƙasar, ƙasashen biyu sun zurfafa haɗin gwiwa a ɓangaren masana'antu, kuma China ta ɗauki matakan da suka haɗa da ƙaƙabawa Lithuania takunkumin cinikayya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga ƙasar Mexico, inda sakamakon farko na zaɓen ƙasar ya nuna cewa Claudia Sheinbaum ce za ta zama shugabar ƙasa mace ta farko a ƙasar. Tsohuwar magajiyar garin Mexico City ta samu goyon bayan shugaba mai barin gado Andrés Manuel Lopez Obrador. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Masu nazari akan kuri'ar jin ra'ayin jama'a sun yi hasashen cewa tsohuwar magajin garin Mexico mai shekara 61 za ta lashe kashi 56 cikin 100 na kuri'un da aka kaɗa a zaɓen da aka yi jiya Lahadi, abin da zai bata damar doke babbar abokiyar hamayya ta 'yar kasuwa Xochitl Galvez. Tuni jam'iyyar Morena ta Miss Claudia ta yi iƙirarin samun nasara a zaɓen.
Tenemos la fortuna de vivir en un momento estelar.
Shugaban jam'iyyar ta Morena, Mario Delgado kenan yake cewa mun yi sa'a mun kasance cikin waɗanda suka shaida wannan rana mai tarihi a ƙasarmu da yankin Latin Amurka da kuma duniya baki ɗaya.
Y de América del Norte. Nuestras
Claudia Sheinbaum za ta zama shugabar ƙasa mace ta farko a tarihin ƙasarmu da arewacin Amurka. Kuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna cewa ta yi wa babbar abokiyar hamayya ta fintinkau da kashi 1 bisa 2 na kuri'un da aka ƙirga. To sai dai babbar abokiyar hamayyarta Xochitl Galvez ta yi kira ga magoya bayanta da su yi haƙuri su jira a bayyana sakamakon zaɓen a hukumance, wanda ake sa ran za a sanar a yau Litinin. Masu kaɗa kuri'a sun kuma zaɓi mambobin majalisar dokokin ƙasar da gwamnoni a jihohi takwas da kuma magajin garin Mexico a yaƙin neman zaɓen da aka fuskanci munanan tashe-tashen hankula. Gwamnatin ƙasar ta ce 'yan takara fiye da 20 da aka kashe a sassa daban-daban na ƙasar. Sai dai binciken da ƙungiyoyin farar hula suka yi ya nuna cewa adadin ya kai 37.
A gaida Raliya Zubairu. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda a yau ne ƙungiyoyin kwadagon ƙasar za su fara yajin aikin sai baba ta gani sakamakon kasa cimma matsaya da gwamnatin ƙasar kan albashin ma'aikata mafi karanci. A jiya ne dai shugabannin majalisar dokokin ƙasar a ƙarƙashin jagorancin Sanata Godswill Akpabio suka yi ƙoƙarin sasanta ɓangarorin biyu tare da yin kira ga ƙungiyoyin kwadagon da su janye yajin aikin, sai dai haƙar su bata cimma ruwa ba. Kwamnati Ibrahim Abubakar Walama mamba ne na kwamitin zattaswa na ƙasa na ƙungiyar kwadago ta NLC, kuma ya mun ƙarin bayani kan halin da ake ciki.
Abin da ke ciki kenan, kamar yadda kuka ji, duk wannan larin ma'aikaci hatta ma da abokan yammu duk mun ce za mu shiga yajin gama gari saboda abin tura ta kai bango. Maganan albashi, gwamnati ba ta yi serious ba ko na fasa. Ya za a ce albashin mutum a yau gwamnati sun ce wai 60,000 za a bayar. Domin mutum zai sayar da 60,000? Buhun masara ma ba za ka saye shi ba, balle buhun shinkafa. Ba damu ma da ma'aikatan din. So mu yi duk abin da muka ga kenan suke nufi. Sai za muka ce to ai ba dole ba ne, mu za mu janye aikin mu. Bayan za a ce mutum zai rayu da 60,000, babu ne a ƙasar nan yau. Ga shi kuma an sake garzana mutane azaba, an janye kuɗin tallafin kuɗin mai, kai ka sani. A kwanan nan kuma an ƙara kuɗin lantarki. Saboda haka ba gudu ba ja da ba, insha Allah duk inda ka sani ma'aikata za mu shiga wannan yajin gama gari.
Ana cewa kamar shugabannin majalisar dattawa da na wakilai sun shiga tsakani, to ba wani abin da kuka cimma kenan?
Zuwa yanzu dai ba mu ji komai ba, kamar tuntuɓa ne. Sun ana tuntuɓa akan cewa sun kira su akan a zo a ji cewa suna ƙoƙarin su ga cewa ba yau wannan yajin aikin ba. Kuma da aka je ma taron da aka yi na ƙarshe, sun zo ma ba su ma zo da wani serious ba, ba su ma zo ba. Gwamnoni ba wanda ya zo cikin su. Haka aka ce su shugabanni ma na federal government din, wasu yan kalilan ne kai suka zo, sun ce su ba su da mandate, ba abin da za su ce. Iya inda suka ba da 60,000 nan suka tsaya, ko ka ansa ko ka bari. Mun ce ma'aikata dai kowa ya zanna abin shekila, ba za mu je aiki ba saboda ba za mu iya zuwa aikin kuma ba, babu kuɗin mota. Kuma ya san tun da aka janye tallafin mai, kai ka san yanayin da aka shiga, abinci ma wallahi wasu ba sa ci a gidansu.
To kuna gani kamar wannan yajin aikin zai tasiri akan gwamnati har ta biya muku bukatun da kuke nema?
To maganan za ta yi tasiri ba za ta yi tasiri ba, ni ko ba ni ne kamata faɗi ba. Mu dai mun ce gaskiya abin tura ta kai bango, ba za mu iya kuma da wannan albashin da suke bayarwa ba. Kuma yau a zuwa ce mu mun ɗauka shugaban ƙasa ya ce za a baiwa ma'aikata, a turanci an ce living wage, To muna sa bayyana mana menene living wage ɗin nan. 60,000 ne shine living wage?
Akwai wasu lokuta a baya da aka yi ikirarin cewa za a yi yajin aiki irin wannan, kuma sana daga baya sai a zo a sauya ra'ayi. Akwai tabbacin cewa haka ba zai faru ba?
Eh, wannan ba maganan sauya ra'ayi. Game da na gaya maka, ba wai yajin ne shine abin da mu damuwa mu ko kuma abin a yi abin da ya dace. Sai gwamnati yau ta ce mun ƙara ma'aikata albashi kaza ko kuma haka za mu biya. So in dai akwai abu mai kamar haka, ko ba yaji ne damuwa mu ba. Amma ba wai muna yi don yajin ba ne. Gwamnati ta fito ta yi abin da ya dace kan maganan albashin ma'aikata saboda ana wahala, bakin wahala.
To, Comrade Ibrahim Abubakar Walama kenan, mamba na kwamitin zattaswa na ƙasa na ƙungiyar kwadago na ta NLC. Har ila yau dai muna Najeriya, inda masana harkokin tsaro suka fara tsokaci kan kakkausan kalamin da kuma gargaɗi da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kan ƙungiyar 'yan aware na Biafra da ke kudu maso gabashin ƙasar. Hakan da ya biyo bayan martanin da shugaban ƙasar ya yi ne kan ƙungiyar yayin da yake nuna alhini kan kisan sojojin ƙasar biyar da ake zargin mayaƙan haramtacciyar ƙungiyar ta na IPOB na da hannu a ciki. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Wannan dai shine karan farko da shugaban ƙasar na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito ya yi kausasan kalamai kan kisan da aka yi wa jami'an tsaron na Najeriya, wanda hakan ke nuni da cewar da alama tura ce ta kai bango. Cikin sanarwar da fada shugaban na Najeriya ta fitar, shugaba Tinubun ya yi Allah wadai da abin da ya bayyana mummunan aikin dabbanci da bai kamata a ƙyale su a cikin ƙasarsu ba. Sannan ya ce ɗaruruwan rayukan jami'an tsaro da aka rasa a lokacin da suke ƙoƙarin sauke nauyin da ya rataya a wuyansu, ya ce abin takaici ne. Inda ya bayyana cewa gwamnatinsa da kuma ɓangaren sojojin ƙasar na da ƙarfin murkushe masu tayar da ƙayar bayan da ke janyo wa al'ummominsu rashin tsaro. Haka kuma ya ci alwashin gwamnatinsa za ta ɗauki matakan daƙile ayyukan waɗanda suka mai da hankali wajen kai hare-hare ba gaira ba dalili akan dakarun ƙasar. Tinubun ya kuma yi kira ga jami'an tsaron ƙasar da su kama waɗanda suke da hannu a cikin al'amarin da masu kiran mutane su zauna a gida, inda ya bayyana matakin da ba komai ba ne illa cin amanar ƙasa. Masana harkokin tsaro a Najeriya irin su Dr. Kabiru Adamu, shugaban Beacon Security Intelligence, na cewar kalaman shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu kalamai ne da za su zabarar da jami'an tsaron ƙasar wajen aikinsu, sai dai ya ce akwai matakai da yake ganin gwamnati za ta ɗauka wajen magance wannan matsala.
Kaga irin wannan shugabanci da jagoranci yana da muhimmanci, ya ƙarfafa ma duk wani jami'in tsaro gwiwa na cewa duk wani mataki wanda za su ɗauka a kan tsaro zai goya musu baya. Ya cancanci yabo, amma abin da muke gani ya fi shine matakan da za a ɗauka zahiri.
Kamar wane irin mataki ko matakai kamata a bi kan ita wannan ƙungiya?
Na farko shine gwamnati ta tabbatar da cewa ta yi adalci. Akwai abin da muke ce ma operational security, wadda shi ke bai ma su 'yan bindigan dama har su kawo musu irin harin da suke yi. To, na mu fahimta babu ingancin shi wannan operational security. Wato shi operational security abin da yake nufi matakan da jami'in tsaro zai ɗauka don kare shi ainihin aikin da yake yi. Cikin shi wannan operational security har da tattara bayanai da tantance shi. Harin da aka kawo na baya-baya na garin Aba, motoci ne uku suka taso daga wani wuri har suka kai inda suka je suka kai harin nan, ba wanda ya tsayar da su. To da akwai shi wannan operational security din da tattara bayanai da ke cikinsa, da an san cewa ga wayansu nan sun taso, ga kuma kila inda za su je.
A makon da ya gabata ne dai wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar ta IPOB ne suka halaka sojojin ƙasar biyar a jihar Abia da ke kudu maso gabashin ƙasar, wanda kuma sojojin da aka kashe na aikin wanzar da zaman lafiya ne a garin Aba a ranar Alhamis, kuma al'amarin na zuwa ne bayan watanni 2 kacal da faruwar wani mummunan al'amari a garin Okuama da ke jihar Delta. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wata sanarwa.
A ranar 15 ga watan Yunin 2024, sashen Hausa na BBC zai sake ba ku damar shiga a fafata da ku a gasar rubutun ƙagaggu kuma gajerun labarai ta mata zalla ta BBC Hausa, wato Hikayata ta shekarar 2024. Wannan ne dai karo na tara na gasar, kuma kamar yadda aka saba za a rubuta labaran ne da daidaitacciyar Hausa. Ko Kowace mace mai shekara 18 zuwa 35 na da damar shiga wannan gasa. To sai dai waɗanda suka samu yin nasarar zama na ɗaya da na biyu da na uku a baya ba su da damar sake shiga gasar. Za dai mu wallafa cikakkun bayanai dangane da yadda za a shiga gasar a shafinmu na bbchausa.com a lokacin da za a buɗe gasar da misalin ƙarfe 12 agogon GMT na ranar Asabar 15 ga watan Yunin 2024. Da fatan za ku fara shirin shiga gasar.
To madalla, sai a hanzarta domin samun shiga wannan gasa. To yanzu dai ƙarfe 7 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin dai kun ji cewar sakamakon farko na zaɓen Mexico ya nuna cewa Claudia Sheinbaum ce za ta zama shugaban ƙasa ta mace ta farko a ƙasar. Gwamnan jihar Jigawa ya ce gwamnatinsa ta ɓullo da matakan da za su taimaka wajen rage kashi 10 cikin 100 na talauci da ke addabar al'ummar jihar a kowane shekara. Malam Umar Namadi ya ce a ƙoƙarin cimma wannan ƙuduri ne gwamnatin tasa ta kafa wata hukumar yaƙi da talauci da kuma ƙarfafa gwiwar matasa ta jihar, wadda ya zuwa yanzu ta tallafa wa matasa fiye da 70,000. Gwamnan na wannan jawabi ne a wani ɓangare na cika shekara ɗaya na gwamnatinsa da ya ta yi a kan karagar mulki. Wakilinmu Zaharaddin Lawan ya fara ne da tambayar Malam Namadi ko waɗanne nasarori ne gwamnatinsa ta cimma a cikin shekara guda na mulki.
Daga farkon mu muka raba ma'aikatar ilimi kashi biyu da muka shigo, sannan muka ɗauki menene abin da yake matsayin ilimi a lokacin da muka shigo, wanda ake kira baseline survey da turanci. So muka ga matsalolin da suke tattare da harkar ilimi. Babbar matsala shine rashin malamai, kuma su kansu malaman ba sa samun horo. A rashin malamai ɗin nan yana magana ce ta kuɗi, duk da cewa dai da a buƙatu malaman, to kuma wataƙila a lokaci ɗaya ba za ka iya ɗaukar malaman da za a bin. Akwai mutanen da muka ɗauke su ma'aikata na wucin gadi wanda ake kira J-Teach, kusan 3,200 daga cikin su muka mai da su malaman dindindin, kuma muka ba da umarnin cewar majalisar zartawa ta ba da sassahale cewar a sake ɗaukan mutum 3,000 a wannan gurin. Sannan babban abin da muka yi shine muka ƙoƙarin mu sa harkar na'ura mai ƙwaƙwalwa a ciki. Muka kawo wani program da ake kira J-Compete. Wannan wani tsari ne da muka kawo shi wanda zai inganta harkar ilimi a jihar Jigawa gabaki ɗaya. Zai ba ma 'yan makaranta, ɗalibai su tsaya su koya abin da ya kamata su koya, sannan malamai su yadda za su shirya koyarwarsu. Sannan bayan haka kuma zai taimaka mana wajen su kansu shugabannin harkar ilimi na ministry da sauransu su ga yadda za su iya bi suna bin me yake faruwa a makarantu. Ita ma sai da muka duba me matsayin harkar lafiya a jihar Jigawa da muka shigo kafin mu fara. So muka ga cewar a jihar nan dama akwai tsari na cewar mata masu ciki da yara ɗan ƙasa da shekara 5 da sauran da tsofaffi ya kamata, da kuma wanda suka samu haɗarin mota, ya kamata a ba su kiwon lafiya kyauta. To lokacin da muka zo da zaga, sai na ga yawancin asibitocin ba sa yin wannan. So muka yi ƙoƙari muka dawo da wannan abin ya zama ya zauna da gindinsa. Sannan muka ga cewar ya kamata su ma mu duba ya malaman su. Muka ga cewar ya kamata a ɗauki malamai. Mun ka ɗauki kusan malamai 1,500 a cikin harkar lafiya wanda na dindindin ne. Sannan kusan 825 ƙananan ma'aikata ne, sannan kuma kusan 178 manyan ma'aikata. Sannan har yanzu muka ba da umarni a ɗauki kusan 1,500 na wucin gadi su ma, domin a ciki duka dai domin a inganta harkar lafiya ɗin nan. Sannan kuma za ka iya tunawa muna da ɗalibai kusan 194 da suke karatun harkar likita a ƙasar Sudan. Da wannan al'amarin ya taso, aka shiga rudani, aka rasa inda za a yi. So muka yi ta ƙoƙari sai da muka sama musu makarantu. Yanzu suna Cyprus, waɗansu suna India, kuma suna nan sun ci gaba da karatunsu.
Wasu daga cikin matsalolin da suke ciwa al'ummar jihar Jigawa tuwo a ƙwarya shine batun cirani da matasa suke tafiya kudancin Najeriya. Me gwamnati take domin matasan su tsaya da ƙafafunsu?
To alhamdulillah, da muka shigo ne da farko mun kafa wata hukuma samar matasa aiki Da kuma abin yi da kuma rage talauci a jihar Jigawa. Sabuwar hukuma ce mu muka kafa ta. A halin da ake ciki, a cikin shekara guda wannan ma'aikata ita kanta ta ba kusan mutane 73,000, ta sama musu abin yi, ko dai ta sama musu jari, ko ta sama musu aiki, ko kuma ta sa su a hanyar da za su iya dogaro da kansu. Sannan bayan haka mun yi ta ƙoƙarin mu ga cewar an inganta rayuwar matasa a harkar noma. Mun shiga harkar noman nan, mun sa mutane, matasa sun ɗauki noman nan. Yanzu mun wayar musu da kai, sun ga cewar noma sana'a ne ka'in da na'in, kuma mun yi ƙoƙarin mu ga cewar an tallafa musu. Akwai wani tsari da muka fito da shi na rice millionaires, millionaire a cikin harkar noman shinkafa. Yanzu kusan mutum 1,100 suna cikin wannan tsarin. Babban abin da muka sa a gaba a yanzu shine mu tabbatar da cewar shekara mun rage talauci a jihar Jigawa da kashi 10.
To Malam Umar Namadi kenan, gwamnan jihar Jigawa a Najeriya. To a ci gaba da hirarrakin da muke kawo muku a kan cikar mulkin demokuraɗiyya shekara 25 a Najeriya, a yau wakiliyar mu Rabi'atu Kabir Runka ta zanta da Alhaji Sani Zangon Daura, tsohon ministan aikin gona a zamanin gwamnatin Olusegun Obasanjo daga shekarar 1999. To dai ta fara ne da tambayarsa ko yana iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Idan muka ɗauki dai mulkin dimokuraɗiyya wanda ake cewa mulki ne na jama'a saboda jama'a, to sai in ce bata biya ba, amma ga dalilai. Na farko, nake ganin lokacin da Obasanjo ya dawo, babu shakka a lokacin an tsaya kai da fata a bi ƙa'idojin dimokuraɗiyya, a ba kowa 'yancinsa ya zaɓi abin da yake so. Na tuna da muka je Jos, babban taro wanda za a fi da ɗan takara, duk da Arewa ta yarda cewa a lokacin Obasanjo a zo a sa shi gaba, amma sai kasance kamar Surimi, Allah ya sai gafarta masa, ya ce shi bai yarda ba da wannan, tunda demokradiyya ake yi, duk wanda yake so a bashi ya tsaya, a bashi ya tsaya, kuma aka bashi ya tsaya. To akalla dai an tsaya lokacin su sanda Awoniyi, an tsaya kai da fata, an yi abu wanda yake kowa ya gamsu da shi, tsarin da aka fiddo, aka yi zaɓe, aka fiddo ɗan takara. To yana hawa shi Obasanjo, dandanan sai ya mai da kansa shine kuma shugaban jam'iyya, alhali akwai shugaban jam'iyya. To muna tare da Musa, Allah ya kansa ya gafarta masa, Musa Gwadabe. Sai Musa Gwadabe ce mu kai, to mun shiga haɗari, tunda yanzu shugaban ƙasa kuma shine shugaban jam'iyya. Haka ta auku kuma a cikin jihohi, ya kasance gwamnoni su ne wuƙa, su ne nama. Daga nan za ki tabbatar da cewa bata biya kuɗin sabulu ba, tunda mutane ba a barin su zaɓi wanda suke so har yanzu ɗin nan.
To wane yunƙuri kuka yi wajen ganin kun kawo ƙarshen wannan lamari?
Yana da wuya, ko ka faɗa ba sai ya ga dama ba, saboda shi shugaban ƙasa duk iko yana hannunsa. Lokacin da Janar Buhari ya zo, mun yi ƙoƙarin a kawo a gyara. Na farko, ya kasance a kashe hukumar zaɓe ta jiha, a kashe ta, ba ta da amfani. Sannan ya kasance a state assembly na kowane abin ga ya kasance yana cin gashin kanshi, dan kowanne ba mulkin soja ba ne. Na executive ga irin ikonsu, na judiciary wajen shari'a ga irin ikonsu, na assembly, state assembly o national assembly ga irin ikonsu. Kowanne yana taka ma kowanne juna birki. Amma yanzu haka ne? Ba haka ba ne.
Me yasa aka kasa cimma wannan ƙudiri?
Idan mutane, idan irin wannan duk sai ka yi kwaskwarima na shi kan shi mulkin Najeriya. Kowa ya sani yanzu gwamnoninmu sun kama kowa nan, shi yasa ba mu ci gaba, musamman arewa.
To yanzu wace irin riba kake ganin talakan Najeriya ya samu a cikin shekara 25?
Ba wata riba da yake sa ba, cikin wahala ake kullum. Ko zaman lafiya akwai shi? Gwamnati kuma abin da aka yi ta shine dan mutane su zauna lafiya, samu garuwar arziki. Rabu da makarantu, ka ƙara ma magana makarantu. Makaranta da zaka je ka sami aji ɗaya akwai mutum 200, shine makarantu. Wani lokacin da muka yi a aji mutum 25 ne in ta yi abu, in ta yi kamari. Kuma har yanzu dokar shine kada wuce 30. Duk jihar da ka je, musamman ta arewa, ba inda za ka sami makaranta a tsare, a tsabtace, aji ɗaya ya kasance akwai mutum 30. Malaman ma ba su zuwa.
Alhaji Sani Zangon Daura kenan, tsohon ministan aikin gona a zamanin gwamnatin Olusegun Obasanjo. To a cikin shirinmu na hantsi za mu ji dalilan da suka sa fannin masana'antun ƙasar ya fuskanci koma baya tun daga shekarar 1999 zuwa shekara ta 2024. To yanzu kuma sai mu nufi jamhuriyar Nijar, inda wasu ƙungiyoyi suka fara nazari kan yadda za su a taru a yaƙi matsalar cin hanci da rashawa da suka ce ya hana ƙasar ci gaba.
Ƙungiyoyin dai da 'yan jarida sun ce za su haɗa ƙarfi da ƙarfe wuri ɗaya su wayar da kawunan jama'a kan illan da wannan matsala ke da shi kan rayuwar al'umma. Ga rahoton da Tchima Illa Issoufou ta haɗa mana.
Cin hanci da shugabanci na gari ne batutuwan da ƙawancen ƙungiyoyin farar hula na RENAC da ke yaƙi da cin hanci da rashawa tare da haɗin gwiwar 'yan jaridu suka gudanar da zama domin nazari kan yadda za a samu mafita ga wannan matsala da ta riga ta zama ruwan dare. Malam Umar Adamu shine shugaban ƙawancen ƙungiyoyin na RENAC, ya ma manema labarai ƙarin bayani kan dalilan da suka ba su ƙwarin gwiwar shirya wannan zama, yana cewa.
Rayuwar al'umma ne ta shiga cikin kunci, ta shiga cikin wani hali wanda a yau ko me kake so, ko takardar aihuwa kake so wasu wurare, in baka ba da kuɗi ba baka samun shi. Wani lokaci sai takardar aihuwa ma sai ta kai ma shekara guda, shekara 2 kafin ka samu takardar aihuwar yaranka. Wayannan abubuwa duka muka gani ya kai inda ma'aikacin gwamnati in ba kuɗi yawancin, tunda akwai mutane wanda suke aikin su fi sabilillahi, akwai wayansu kuma ta kai wani wuri inda ba kuɗi aka ba su ba, ba su aiki. Ta kai ma'aikata ta koma fada, ta koma wurin saide-saide, ta koma wurin da ake cuwa-cuwa, ana barin talaka. An mance mahimmanci ma'aikata ta gwamnati, wanda shine na farko a biya ma talaka muradin shi.
Malam Abubakar Ilyasu da aka fi sani da suna Shata na ɗaya daga cikin waɗanda suka gabatar da lacca a wannan zama. Bayani ya yi kan ƙoƙarin da ya ce ƙasar ta Nijar ta yi a yaƙin da ake da cin hanci da rashawa. Sai dai a cewar shi wasu matsaloli na hana aiwatar da dokokin da Nijar kin ta sama hannu.
Dokokin ma da aka ɗauka ba a cika aiki da su daidai yadda ya kamata a yi. Hukumomin da aka kawo ba a ba su dama su yi aiki yadda ya kamata su yi wannan aiki. Kenan gyaran da ya kamata a yi shine a'a, a zartar da doka yadda ya kamata a zartar da ita, kuma a ba mahukunta dama su yi aiki yadda ya kamata su yi aiki, ba tare da ana musu katsalandan ba, ko kuma suna dibi idan yau wane ne in kama shi ko kuma tuhume shi da kaza, wata matsala tana iya fuskanta ta. A'a, ya zama suna da kariya ga 'yan ƙasa, suna da kariya ta doka, kuma suna da kariya ta kowa da kowa.
Sai dai a cewar Suleiman Bara, wani ɗan jarida a Nijar, matsalar cin hanci ce ta sa duk da arzikin da Allah ya huwa cewa ƙasar, amma har yanzu take sahun baya a jerin ƙasashe.
Duk abin da ake nema na arziki, in ka ɗauki daga zinariya ce, petrol ne, uranium ne, da duk wasu abubuwan da kuka sani muna da su, ya ba mu su. To ya zama in ka diba ko gani yanda matsayin ci gaban ƙasar da na 'yan ƙasar, hal yanzu ana cikin haula'i, tunda hal yanzu ana zana Nijar a cikin ƙasashe haula'i, tunda hal yanzu ana zana Nijar a cikin ƙasashe na duniya wanda suke baya.
A halin da ake ciki na rashin kwanciyar hankali na siyasa da raunin cibiyoyi, yawancin alamu sun yi nuni da yadda cin hanci da rashawa ya mamaye dukkan matakai na rayuwar al'umma a Nijar.
Ga da Tchima Illa Issoufou, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni.
Kylian Mbappe ya saka hannu kan kwantaragin koma Real Madrid daga Paris Saint-Germain idan har yarjejeniyar ya kare ranar 30 ga watan nan. Tunin Mbappe mai shekara 25 saka hannu kan kunshin yarjejeniya da Real Madrid ta gabatar masa, wanda zai koma Spaniya ranar 1 ga watan Yuli da zaran buɗe kasuwar cinikar 'yan ƙwallo a La Liga. Ya amince da yarjejeniyar za ta kare a Real Madrid zuwa ƙarshen 2029, zai ke karɓar sama da fam miliyan 12 a kowace kaka, kusan kimanin sama da naira biliyan 23 da ƙarin ladan miliyan 128, wato kuɗin tsarabe-tsarabe da za a biya cikin shekara 5. A daren nan tawagar ƙwallon kafa ta Ingila za ta buga wasan sada zumunta da Bosnia ba tare da 'yan wasa shida ba. Za ta yi fafata ba tare da masu tsaron bayan ta ba da suka hada da Harry Maguire da Luke Shaw da kuma John Stones. Stone bai samu zuwa sansanin horon tawagar Ingila ba da wuri. Anthony Gordon na jinya inda aka buƙaci Bukayo Saka ya huta. Shi kuwa Jude Bellingham zai koma cikin tawagar Ingila ranar 8 ga watan Yuni bayan da ya lashe Champions League a Real Madrid ranar Asabar a Wembley.
Mai magana Halima Muhammad Barkin Dogirai, jihar Adamawa, tarayyar Najeriya. Hala Madrid. Ina ce duk wani magoyi bayan Real Madrid, wato farin gida farin aniya, murna da lashe wannan kofi da muka yi na 15 jimilla. 'Yan adawa, Allah ya ba ku haƙuri. Hala Madrid.
Barna tsunduma gasar ƙwallon tennis ta French Open, inda ɗan ƙasar Spaniya Carlos Alcaraz ya kai zagayen dab da na kusa da na ƙarshe bayan da ya caskara Felix Auger-Aliassime. Alcaraz mai shekara 21 ya yi nasarar cin 6-3 da wata 6-3 da 6-1.
To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu wanda Raliya Zubairu ta shirya, sai kuma Lawanin Suleiman ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.